Dakarun sojojin Libya sun yi nasarar kama 'yan ta'addan da suka kai wa ƙasar Nijar hari. So kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanda yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku labaran. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta ku ci. Hakikanin gaskiya, yanzu yanzu wani bayani ya fita haɗe da 'yan ta'addan da suka kai wa ƙasar Nijar hari, wanda ake tunanin cewa ake kuma zargin cewa yaran Idris Madaki ne. Wanda a kwana-kwanan bayan nan Idris Madakin ya bidiyo ya turawa da Nijar sako a dangane da ta'addancin da kuma ibtila'in da ya same ta na fashewar gangar ɗanyen man fetur, wanda ya ɗauki nauyin hakan a wuyansa, haka zalika ya ɗauki nauyin kashe. Lalle hakikanin gaskiyar ƙasar Nijar ɗin. Lalle hakikanin gaskiya wannan abu ya bada mamaki ta yanayin yadda Idris Madakin bai ji tsoron turawa ƙasar Nijar ɗin a saƙon ba, wanda ya tabbatar ya kuma bayyana dalilin sa na kaiwa ƙasar Nijar ɗin hari tare da shi da wani kwamanda wanda suke a cikin mota a zaune suke bidiyon, wanda yake kwamandan ɗan Libya ne, wanda yake shine ubangida a wajensa kamar yadda ya bayyana wa duniya, wanda ya ce hakika wannan lamari yanzu aka fara in dai ba a mayarwa da Bazoum a kan kujerarsa ba. Hakika bayan da ya saki wannan bidiyo, lallai babu shakka su ma 'yan ƙasar Nijar ɗin sun yi martani haɗe da sakin nasu bidiyoyin kala-kala akan cewa lallai zai gane aya zaƙinta kuma zai ɗanɗana kuɗarsa a hannun sojojin Nijar ɗin, duba da ba sa jiran wargi kuma ba sa son wargi. Wasu mutanen sun fasara hakan da cewa shine dalilin da ya sa yaran Madakin suka fara miƙa kansu a wajen hukuma, wanda yanzu haka dai dama ana zargin suna ƙasar Libya ne a laɓe su ɗan ta'addan Madaki, wanda yanzu haka suka miƙa kansu wajen dakarun sojojin Libya, wanda yanzu haka kuma su Libyan suka fara shawartar gwamnatin Nijar akan a yi zama da waɗannan 'yan ta'adda domin a ji menene abin da ma ya sa su ta'addancin wanda har suka kai wa Nijar ɗin hari, wanda ya kai su gabarin cikin 'yan uwansu, ya kai su da ɗaukar bindigogi kuma suna kai wa 'yan uwan nasu hari. Akan hakan dai yanzu haka ake bayan da aka samu aka kama su suka shigo hannu, ko kuma mu ce suka miƙa kansu, wanda suka nuna sun yi mubaya'a. Bayan sun yi mubaya'a da gwamnatin Nijar ɗin kuma sun tabbatar da cewa sun tafka kurkure akan abin da suka aikata. To masu mu ne yau da kullum, wannan da yake nan, ku ci gaba da biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta ku ce ta mu ce masu mu ne yau da